Fatil. Wa uzlifat man ya ci tangalawa. Marhaba. خلاص. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasin mu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 10 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 22 ga watan 4, 2021. Mun ɗauki ɗaya cikin uku a watan Ramadan. Akhadna thulutha wa thuluthu kathir. Sai mu yi waiwaye, me muka yi a cikin wannan kwanaki 10 da suka wuce? Gashi 10 sun wuce, haka 10 ta tsakiya za ta wuce, haka ta ƙarshe za ta wuce. Ka duba ka gani, ka yi aikin da za a gafarta maka? Ka tuba daga zunubanka? Ka roki Allah bukatunka da kake so ka roka? Ka taimaka wa bayin Allah? Ka nemi yafiya daga kurakurai ko laifuffuka tsakaninka da wasu, kun yi gyara? Me kai wanda ya amfani al'umma? Wani irin sharrinka ka kare daga mutane? Sai mutum ya tambayi kansa me yayi. Wayannan kwanaki 10 za su zama shaida a kanmu ko a gare mu. Yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Saboda haka sai mu duba, mutum idan ya samu ya gabatar da aikin alkhairi, azuminsa ba giba, ba zagi, ba faɗa, ya samu ya yi sallah cikin dare gwargwado, ya yi addu'a, ya ciyar, sai gode wa Allah da ya datar da shi ga wannan alkhairin, kuma ya roki Allah ya tabbatar da shi, ya ba shi ikon yi fiye da haka. Wanda kuma bai samu ya yi abin kirki a wannan kwanaki da suka wuce ba, to ya yi nadama, ya yi istighfari, ya yi tadarukin wannan abin da ya yi na sakaci a wannan kwanaki da suka rage. Kamar jiya muna cewa 1 ga Ramadan, yau muna cewa 10 ga Ramadan, kamar gobe kuma inda rai da lafiya za a ce mun yi bankwana da Ramadan. Kasuwa ce za ta ci ta watse, wanda ya ci riba ya ci riba, wanda ya asara kuma ya asara. Allah ya sa mu dace. Muna cikin Suratul Qaf, za mu tashi akan aya ta 31 ko? Na'am. Wa uzlifatil jannatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allahu jallat qudratuhu ya ce wa uzlifatil jannatu, kuma sai aka kusatar da aljanna. Wannan yana daga cikin wato uslub na Alqur'ani. Thumma lamma faraga min bayani halil kafirin shar'a fi bayani halil mu'minin. Haka idan Allah ya koro siyakin zance akan wato 'yan wuta, sakamakonsu da irin kafircin da suka yi da irin kamun da Allah ya musu, sai kuma ya biyar da na masu imani.
In aka zo da na masu imani kuma aka yi bayanin su, to kuma sai a fiyo da na waɗanda suka butulcewa Allah, su ma su ji sakamakon su. Domin ji waɗanda suka butulcewa Allah tun daga halittar ɗan adam da abin da yake faruwa tsakaninsa da mala'ikan da aka wakilta masa, da shaidanin da ya batar da shi, husuman da za su yi a gaban Allah, sakayyarsu a ƙarshe. Sai Allah ce wa uzlifatil janna, sai kuma aka kusantar da aljanna, ay quribatil janna lil muttaqina, ga bayin da suka yi taqwa, wayanda suka ji tsoron Allah, suka bar kafirci da sabon Allah, ghaira ba'id, ba a nesa yake ba gare su, ba a nesa take ba ita aljanna. Ai aljannatu qaribatun minhum, gashi kusa, domin ardul mahshar an tashi yan aljanna a yanayin su ma an gane su yan aljanna ne, gashi suna jin kamshinta, an zo da ita kusa, ana raka su. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum. La ilaha illa Allah. Ji uslubi Allah yana sawwara maka kamar kana ganin abin da ake a filin kiyama. Lokacin da an tashi wani yana wayyo Allah, ina babana, ina iyalina, ina waye waye zai bani aiki in tsira. Yan aljanna suna cikin natsuwa, wanda zukatansu sun kuɓuta daga shirka, sun kuɓuta daga kafirci, sun kuɓuta daga hassada, sun kuɓuta daga girman kai, sun kaskantar da kai, sun nemi ilimin addininsu. Su ne man atallaha bi qalbin salim. Gashi na aljanna lil muttaqina ghayra ba'id, ba a nesa take ba, kusa take. Yayin da aka buɗe musu aljanna sai a ce hadha, wannan aljanna da aka kusantar da ita gare ku, ma tu'aduna, ai ita ce abin da ake muku alkawari a rayuwar duniya. Idan kuka kiyaye Allah, kuka bi umarninsa, sakayyar ku ita ce gidan aljanna. Fi duniya ala alsinatir rusul, ana muku alkawari a harshen manzanni cewa wanda ya bi Allah ga sakayyarsa. To gashi na an kusantar da ita. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz, ga dukkan mai yawan komawa ga Allah. Awwab shine ar-raja alladhi yuksiru ar-ruju'a ila Allah, wanda yana yawan istighfari, yana yawan nadama, yana yawan komawa ga Allah. Duk kuskuren da yayi zai nemi Allah ya yafe masa. Wannan su ne awwabi. Likulli awwabin, ga dukkan mai komawa ga Allah daga laifi. Ana so mutum ya dinga yawan komawa ga Allah, musamman idan aka nuna maka kuskurenka. In ka tabbata cewa ka yi kuskure, kar ka yi girman kai, ka ce na yi kuskure, ka nemi yafiya, ka nemi Allah ya gafarta maka. Allah yana son haka. Likulli awwabin hafiz, mai kiyaye dokokin Allah, yana kiyaye tubansa daga warwarewa, yana kiyaye alkawarinsa daga warwarewa, yana kiyaye zunubin da Allah ya haramta ba zai auka ba. Wannan shine al-hafiz alladhi yahfazu hududallah, yana kiyaye dokokin Allah, yahfazu nafsahu an irtiqabil maharim, yana kiyaye kansa gabarin afka haramtattun abubuwa, sannan kuma yuhafizu ala hududillah, iyakan da Allah ya ce ka tsaya nan yana kiyayewa gurgudun ƙarfi. Shine likulli awabin hafiz, wanda yake kiyaye dokokin Allah. Sahal yake cewa al-abwab shine huwa ar-raji'u ila Allah ta'ala bi qalbihi min al-waswasati ila as-sukuni ila Allah ta'ala. Wato zai koma ga Allah, maimakon ya tsaya yana wasuwasi, yana ko kaza ne ko kaza ne, a ya koma ya natsu da Allah. Duk abin da daga Allah ne hankalinsa kwance yake yi. Dama in na wani Allah ne ai rigima za ta faru. Shi yasa mai aikata zunubi kullum hankalinsa ba a kwance yake ba, don yana wato cikin hikimar Allah, Allah da ya halicci bayinsa ya ce su yi gaskiya. To halittan da Allah ya yi mana fitran yana son gaskiya ɗin. A lokacin da za ka yi ƙarya ko za ka yi abin da Allah ya haramta, to jikinka kanka ƙwaƙwalwanka ba da natsuwa. Ba wai don wani yana ganin ka ba, a'a, a kirarin kanka ka san abin da kake nan ba daidai ba. Shine yanzu turawa suka yi bincike har suna gane makaryaci a maganansa. Akwai su na'urori idan aka ɗana maka, idan kana magana aka tambaye ka za ka ba da ansa, in ƙarya za ka faɗa, to a cikin jikinka akwai abin da zai bai yadda da wannan ɗin ba. In gaskiya za ka faɗa kamar layi ne ɗaya ana tafiya, kamar in ka zo za ka yi ƙarya kamar mota ce take bin wrong way, tana bin hanyar da ba nata ba, kaga akwai rigima, a yi masa hon, wani ya zage shi, wani ya yi kaza, haka dai da kyar zai taurin ido ya wuce. To haka in za ka yi ƙarya, fitran da Allah ya a kwakwalwanka ɗin, in kana gaskiya ne za a zauna lafiya. Amma in kana ƙarya, kana abin da ba daidai ba, kai a kanka ka san ba daidai ba ne, to kwakwalwanka ma bai yarda da wannan abin ba. To.
Har suna gane cewa wani abin da ya faɗa ƙarya ne a irin binciken da suke yi. To subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wato mutum ya yi tafarki na ƙwarai. Shi yasa wato idan mutum yana bin tafarkin Allah, yana da lafiya a jikinsa, yana da lafiya a hankalinsa, yana da kwanciyar hankali. Amma yayin da kana abin da ba daidai ba, kuna kana ƙarya, to bayan kai ka san kana sabon Allah din, jikinka din ba za ka samu lafiya ba, don kullum kana faɗa da jikinka din, abin da bai so ne kake yi. Saboda haka komawa mu ga Allah, bin umarninsa, yawan tuba, wannan shine abin da Allah yake so. Idan muna yawan yi, sai kaga jikinmu yana samun lafiya. Wani ne wannan al'awwab, mai kiyaye dokokin Allah, mai komawa ga Allah? Sai Allah ya ce man, haka ne? Man khashiya ar-rahman bil ghaib, wanda ya kiyaye Allah, ya ji tsoron Allah bil ghaibi, a fake. Bil ghaib yani bil khalwati, ya kadaita a inda ba a ganin shi. Wannan shine imani. Imani a cikin mutane abu ne mai sauƙi. Mutum zai kiyaye don kar a yi maganan shi. Za ka nisanci mara kyawu don kar a zarge ka. Za ka aikata mai kyawu don a yabe ka. Amma a inda ba kowa sai Allah, ya za ka yi? Shine ana yaba wa Yusuf alaihi salam. Wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak, qala ma'adha Allah. Mata ce ta sarki, ta kulle ƙofofi, ba kowa, kuma matar Alhaji ce, duk abin da ta faɗa Alhaji zai yadda. Amma duk da haka Yusuf ya ce Allah ya kiyaye ni. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mutane bakwai. Min sab'ati alladhina yadhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Ni ina tsoron Allah. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kana ciniki sai ga rashin gaskiya ya zo za ka yi. In ka yi rashin gaskiya za ka ci riban 50,000. In ka yi gaskiya kuma za ka samu riban 3,000. Ba wanda ya sani kuma. Sai ka ce a'a, ni gaskiya zan yi, na haƙura da 3,000. Akwai masu yi? Akwai su. Akwai su. Sai dai ba su da yawa. Shi dillali ne, ana sayar da gida. Aka ba shi amanan sayar da gidan. Mai shi ya ce yana son miliyan 3. Mai saye ya zo ya taya miliyan 3. Sai ce dama mai shi ya ce miliyan 3 zai sayar. Kawo miliyan 3 ɗin. Irinsu suna da yawa. Ko kuma idan ya ce miliyan 3, a mai shi fa ya ce miliyan 4 da rabi ne. Don wannan ma yana da damuwa, ka san yanzu gida su kaza kaza. Ai gidan yana kan hanya, kaga nan kana iya kai kaza, kana iya kai kaza. Ya ƙawata maka. Amma idan kai ne zaka saya a wajen shi kuma zaka sayar masa, sai ce to kaga yanzu mutane ba kuɗi a hannunsu. Kuma gidan ma kaga yanzu wurin ma kwari ne, anguwan kuɗin ma ruwa na kwanciya. Kaga kuma block ɗinka ma na hannu ne. Ya kushe. Kai kuma in kana da burin miliyan 3, a wannan bayanin ka zabge 200,000, 300. To abin da ya samu da abin da ya kasuwa ya kawo za a yi. To shikenan za a duba. Sai gashi wani ya saya miliyan 3, sai ka ce mai shi ya ce 4 da rabi. A dole a tsakanin sai ka samu. To ina takawa a nan? Don shi mai wanda ya baka bayyana? Kaga rashin muraqabar Allah kenan. Allah yana ganin ka, mala'iku suna nan, mun karanta yanzu ba mu jima ba jiya. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Amma me yasa halayenmu ba sa tare da Alƙur'ani? Mazanmu da matanmu. Mace za ta tambayi mijinta zuwa anguwa, sai ta je gun boka, tana so ta mallaki mijin. Ko ba haka ba ne? Yaro uba ya aike ka, ka je ka sayo abu, sai ka sayo ƙasa da abin da ya nema. In an rage kuɗi ka cinye, in an ƙara ka zo ka ce abin ya yi tsada. Malamai a aji ana karantarwa, an zauna akan window ana chatting, yara suna ihu suna wasa har lokacin tashi yayi. Kwana ɗaya an ƙara akan lokacin albashi kuma sai a yi ta ihu. To me muke nema a haka?
Rahama muke nema ko azaba? To anan Allah ya ce man khashiya ar-rahman bil ghaib. Idan kana tsoron Allah a gaibu, to gaibunka da bayyanenka su zamanto ɗaya. Haka wajen ibada, a ibada yadda kake a bayyane haka kake a ɓoye, bal in so samu nema a boyen naka yafi a bayyane don ƙara ikhlasi. Amma yau a cikin mutane kai mutumin kirki ne in ka kaɗaita yadda kake so. Sallah a cikin jam'i, an cikin mutane za ka tashi, amma a gefe ne tashi kai sallah, wallahi yanzu in na tashi baccin nan ya yi ke ba zan samu ba, ai larura ce. Mun dinga kirkira wa kanmu larura. To Allah ya samu gane. Allah ya ce man khashiyar Rahman bil ghaib wa jaa bi qalbin munib. Ya zo wa Allah da zuciya mai komawa ga Allah. Wa jaa yawmal qiyamati kenan fa, jaa ila rabbih yawmal qiyamah bi qalbin munib, da zuciya mai komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alqalbul munib shine alqalbul mamlu bit tauhid, zuciya da ke cike da tauhidi da tawakkuli da inaba da arraja duk ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'a kuma ya zo bi qalbin, kamar yadda yake cewa illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya mai lafiya, babu shirka a ciki, babu hasada a ciki, babu girman kai a ciki. Shine Allah ke cewa man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib, za a ce da su udkhuluha bi salam, ku shiga gidan aljanna da aminci. Allah ya ji yadda mu wannan kalma, udkhuluha, ku shige ta, bi salam, da aminci. A halin shigan kuma aminci, gidan ma gidan aminci, lahum darus salami inda rabbihim, gidan aljanna gidan aminci ne, shigan ma da aminci, mala'iku kuma suna shiga su yi muku sallama da aminci. Zalika, wannan shiga da kuka yi cikin aljanna ɗin nan da kuka gani a wannan rana, ita ce fa yawmul khulud, ranar dawama gidan aljanna. Aljanna in ka shiga babu fita, amma duk gidan da ka shiga za ka fita. In na haya ne, ko ka gina naka ka fita, ko a baka notice ka fita, ko ka mutu a fidda kai. Duk kyawun ginin da kai kuma ran da aka ce ka mutu shikenan, rigar jikinka ma sai an cire, ya zama na magada. Zobenka ya zama na magada, agogonka ya zama na magada. Ka duba yanayin mutuwa, sai a nade ka a cikin gidanka mai kyawu, ga AC, ga fanka, ga waye, duk decoration din da kai ɗin nan, a cikin wannan farin likafanin sai a nade ka firo, sai a cire ka, shikenan ka yi ban kwana. Sai ina? Sai kabari. Idan ka dace da shiga aljanna kuma fa, wa ma hum minha bi mukhraji, ba mai fidda su a gidan aljanna. Allah ya ba mu ita. Allah ya ce zalika yawmul khulud, wannan ita ce ranar dawama a gidan aljanna. Na'am. Lahum, akwai ga 'yan aljanna a cikin aljanna, na'am, ma yasha'una fiha, duk abin da suke so, ka'inan ma kana, duk abin da ya kasance mai kasancewa, in dan aljanna ya ce yana so za a bashi. Abu ɗaya da za a bashi ba ita ce Allah ka mayar da ni duniya a sake kashe ni in mutu in koma. Wannan kuma shahidi ne ke neman haka. Amma duk abin da ka nema Allah zai baka. Shi ya sama abin da ba za a baka ba, ba za a baka daman tambayan ba. Kowa da irin darajarsa. In aljanna akwai inda suke tazawuri, za ku haɗu da junanku a inda akwai agun kowa. Sitirum ne, falo ne, wane ne, don wani yana da wata nau'i na ibada yasa Allah ya bashi wani matsayi a gidan aljanna wanda wani bai samu ba. To kai matsayinka bai kai ba, kar ka gani ka ce Allah ya baka, to ba za ka ga wurin ba, za ka ga inda kai makana da shi. Za ku haɗu a wajen, kuna ziyartar juna, kuna hiran ku irin na duniya. Ina lokacin da muke zuwa karatu ɗin nan, ina lokacin da muke zuwa kasuwan nan, ina lokacin da muke kaza ɗin nan. Ku yi ta tattaunawa tsakaninku. Ina ka tuna wata shekara da muka yi azumi watan Ramadana gaba ɗaya ba wuta? Sai ka ce Allah ka nuna mana waɗanda suka ɗauke wutan nan. Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da 'yan aljanna suke so akwai su a ciki. Allah ya ce waladaina mazid, a wajenmu akwai ƙari. Duk abin da kake so an baka, ka tambaya, Allah zai ce ya ku bayina, na ba ku abin da kuke so. Allah ka ba mu abin da baka ba. Allah zai ce ku roka. Allah me baka ba mu ba?
Allah ka ba mu komai. Allah zai ce to na ƙara muku yadda ta, ba zan sake fishi da ku ba. Sai su ji daɗi fiye da kasancewarsu a aljanna. Shine wa ridwanu min Allahi akbar. In aljanna a gidan aljanna sai wanda ya gani. Allah ka ba mu ita. To mazidin na menene bayan ma ya sha'una? Shine malamai suke fassara da cewa shine an-nazaru ila wajhillahi ta'ala, gani zuwa ga zatin Allah maɗaukaki. Shi yasa a cikin aljanna ranar juma'a ana kiranta yawmul mazid, ranar daɗi, ranar ƙari. Duk ranar juma'a in aljanna suna ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan suka ga Allah sai su ƙara kyawu. Idan suka koma gidajensu sai su ce matansu na aljanna su ce kai mai gida ka ƙara kyawu, ai kuma kun ƙara yin kyawu. Kullum ana ƙara kyawu. Ba gyaran fuska kai ba, ba bleaching kai ba, ba make-up ta yi ba. A wannan min kun fakana ne. Amin ya rab. Ganin Allah subhanahu abu ne wanda yake tabbace a cikin nusus na Alkur'ani da Sunna. Sai dai a nan duniya ne ba a ganin Allah. Aka ce ja'izun amma bai kasance ba. Bai kasance ba domin babban dalili shine tambayar da Annabi Musa alaihi salam yayi wa Allah. Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. To a nan ne Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce ba za ka ganni ba, lan tarani, amma ka duba in zai yi ka ganni ga abin da za ka duba. Sai gashi Allah ya nuna tajalli yayi ga wani hasken zatinsa ga dutsen, dutse ya zama gari. To idan dutse zai zama gari don ganin wani haske, ya kuma ga shi Annabi Musa da shi ne aka nuna wa wannan hasken, ya kuma in zatin Allah shine ya bayyana. Shine aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam hal ra'aita rabbak, sai ya ce me? Nurun anna ara. Da Allah zai yaye wannan hasken da komai abin da yake gabansa zai ƙone. To amma a nan duniya ne ba a ganin Allah, a lahira za a ga Allah. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kafin annabi ya faɗa ayar alqur'ani gashi nan, lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Kuma ayar da Allah madaukake cewa kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Mushrikai a wannan ran tashin kiyama su gabarin ganin Allah abin nan tarewa, abin sha makarwa ne, ma'ana an tare su ba sa ganin Allah. Malamai suka ce tunda mushrikai an yi musu azaba da cewa ba sa ganin Allah, mu'minai fa mafhumul aya shine innal mu'minina la yuhjabuna an rabbihim, ba a tare su gabarin ganin Allah, za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskake sun kyawu suna haske, me yasa? Sun ga Allah. Sannan hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudamuna fi ru'yati innakum satarawna rabbakum iyanan ma. Za ku ga Ubangijinku da idanuwanku, ba kwa turereniya, ba kwa cunkoso wajen ganinsa. Inda abin halitta ne wajen ganinsa za a yi turereniya, amma a cikin halittar ma akwai wanda ba a turereniya ana ganinsa. Shi sai kama tarawna hadha al-qamara, yadda kuke ganin wata. Yau da daddare idan mutum yana so ya ga wata, sai ya je gidan wani, ko sai ya hau beni, ko sai ya sa wani glass. Ba turereniya, a inda kake inda idonka lafiya za ka ga wata. To ran tashin kiyama Allah zatinsa zai bayyana ga 'yan aljanna a cikin aljanna su gan shi. To wannan ganin da za a yi daɗi ya ƙare, dama ana son shi, an bauta masa a duniya ba a gan shi ba. Annabi ma ana son ganin shi balle Allah. Sai ka je aikin hajji ko umra, ka je Makka, Madina, wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga mutane suna kuka, Sun zo wajen kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, suna ƙaunansa, suna son sa, ba su gan shi ba. Yau gashi sun zo wajen kabarinsa. So da ƙauna ya sa za ga mutum ya tsaya yana kuka. To balle kuma an ce zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya haɗa mu a cikin ceton manzo sallallahu alaihi wasallam. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allahu jallar qudratuhu ya ce wa kam ahlakna, kuma da yawa mun halakar, qablahum, gabanin su kafiran Makka, min qarnin, daga karnoni, daga al'ummu, jama'u daban-daban. Wa'annan da muka halakar, hum ashaddu minhum batsha, su sun fi tsanani akan mutanenka wajen ƙarfi da damka. Su mushrikan Makka suna ganin sun iya kafirci, suna neman kawo cikas ga kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To sai Allah ya tunatar da su, ba ku ne mushrikan farko ba, ba ku ne masu gaba da annabawa na farko ba, amma ku tuna abin da aka yi wa na gaba da ku. Shine Allah ya ce kam ahlakna, kam khabariya ne, ba istifhamiyya ba ne. Da yawa mun halakar, qablahum, gabanin su, min qarnin, daga karnoni, hum ashaddu minhum batshan, su sun fi su tsanani. Amma me zai faru? Wannan tsananin nasu bai amfana ba. Fanaqabu fil biladi, sun yi tanaqqubi a cikin garuruwa. Ma'ana tanaqqub fil bilad shine sun yi tafe-tafe, sun yi garin nan, sun yi garin nan, sun je nan, sun yi can, sun yi gini a nan, sun yi gini a can. Duk wani abin da mutum zai yi don tara kuɗi ko dabara na ilimi sun yi shi. Amma me zai faru? Hal min mahis, shin akwai mafaka? Lokacin da azabar Allah ta zo sun tsira? Ba su tsira ba. Duk da dabararsu da iliminsu, Allah ya halakar da su cikin iliminsu. To fa su ma wayannan, in har Allah ya so ya kama su, ba su da dibara. Mushrikan Makka suna ji suna gani Allah ya fidda su filin Badr. Mun ji irin abin da ya faru a yaƙin Badr. Gashi nan suna ganin suna da dibara, an ba su shawara su koma, amma da yake Allah ya rubuta musu abin da zai same su zai same su, ba su iya ba, sai da ya same su. Allah ya ce inna fi dhalika la dhikra. Lalle cikin abin da ke wucewa cikin al'umman da suka shuɗe, labarin da Allah ke ba mu na al'umman da suka kafirce Allah ya halakar da su, akwai darasi, akwai wa'azi. Amma ba kowa zai wa'azu ba, illa liman kana lahu qalbun, sai wanda yake da zuciya. Lahum qulubun la yafqahuna biha. To ba kankashin zuciya ba, tsokar zuciyar ake magana ba, zuciya mai juya lamari, mai fahimta, mai lura.
Shine ke cewa liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, ko kuma ya sa kunnensa yayi sauraro na neman ji na fahimta, yana halarce. Ba wai ka zo ka saurara ba ne ya zama kai shahid ne. Wani yana sauraron amma shi ga'ib ne. Kunninsa yana jin sautin, amma kun tashi sai ka ce me aka yi? Wallahi ni ma ina ji dai an ce, ko me aka faɗa ne? To me amfani kana wajen? Ana so duk darasin da zaka zo, akwai masu himma. Duk darasin da zaka zauna, duk majalisin da zaka zauna, abin da ka samu na fa'ida ka rubuta. Ɗalibai na ƙwarai ba sa rabuwa da alkalami. Kalma ɗaya biyu suka samu za su rubuta. Wani abun ma ba malamin da ke karantar da kai zai faɗa ba, kai ne ka taɓa ji a wani waje ko wani tunani zai zo maka, sai ka rubuta don kar ka manta. In ka tashi ka je ka yi bincike a kai, ka samu ƙarin mas'ala. Amma kai baka kawo hankalinka ba, baka saurara ba. Wani ana yin abun a unguwansu, a garinsu bai amfana ba, sai wani na nesa. Saboda haka in za ka saurari wa'azi, ka halartar da zuciyarka, kar ka zo da yawan tunani, ka sa kunnenka, kar ka shagaltu da wani abin da za ka je ka yi. A yanzu ka ba da lokacinka nan don ka saurari abin da za a faɗa, don ka fa'idanta. Wayanka ka kashe, ba ma vibrating za ka sa ba, ai in ya girgiza zai ji hankalinka. A ka sa shi fly mode ko ka kashe gaba ɗaya. Ka zo a zaman mai sauraron wa'azi ba waya. Wani a nesa zai amfana, amma kai a kusa baka amfana. Ɗazu na wani ɗan uwa ya kira ni a Bayelsa State, ana tura masa karatu. Ya ce in an kunna karatun taruwa suke kamar a gabansu ake wa'azi, za su taru su saurara. Wasu ma wai sayarwa suke yi, sai ka zo da kuɗi za a tura maka tafsirin yau, ka je ka saurara. Da zai tura da kyautan yafi lada zai samu. Datan da zaka tura, zaka kashe a tura karatu bai da yawa. To ka duba yadda mutane suke himmatuwa. Amma kai a garinku, a anguwanku, a makotanku, wani ma ya taka ya shigo masallacin, amma ba hankalinsa, yana bacci har a tashi a karatu. Ya je a'udhu billahi samil alim, sai kuma ya je assalamu alaikum na rufewa, sai tashi yana miƙewa. Daga ina? Daga tafsiri. Me aka faɗa? Wallahi malam da yayi wa'azi, Allah ya saka da alkhairi. To inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Baka san yadda Allah zai da kai zuwa gaba ba. Idan kana tattaro irin waɗannan fawaid din, to wata ran za a ce kai ne hamshakin malamin, za a buƙace ka. In ka samu wannan abin sai ka bayar, amma in baka da shi fa, me za ka bayar? Kar ka raina kanka, yau da gobe sai Allah. Allah ya ce walaqad khalaqna as-samawati wal arda, da haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke cikin tsakanin su, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shidda. Wa ma massana min lughub, Allah ya ce da dai gajiya bata shafe mu ba, min ta'abin, ba mu gajiya ba. Allah bai gaji ba wajen halittar sama da ƙasa. Allah ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyamin, wannan ganin damansa ne yayi haka nan. Sama kwana 2 da abin da ke cikinta, ƙasa kwana 2 da abin da ke cikinta, sauran halittu kwana 2, kwana 6, shikenan. Fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6 Allah ya so. Wa ma massana min lughub, Allah ya ce ma min i'ya'in wala ta'bin, ba gajiyawa ko kasawa, ba abin da ya shafe mu. To me yasa Allah ya yi wannan abun, abin da zai yi shi fi aqalli min tarfati ayn, a ƙasa da kiftawan ido Allah zai halicci sama da ƙasa. Amma me yasa ya yi su cikin kwana 6? Malamai suna cewa don Allah ya koya mana yin abu a hankali. Kuma duk wanda yake gaggawa lamarinsa ba zai yi kyawu ba. Shi yasa hadisi ya ce al'ajalatu min ash-shaytan, gaggawa daga shaytan ne. Sauri in yi kaza in yi kaza daga shaytan, ka bi abu a hankali. Ko zagi aka yi maka an baka yafe ba za ka rama, ka bari yayi ɗan lokaci sannan ka rama, yafi daɗi. Kanuri na cewa mana da jib suna maka jiyo, in yayi tsami yafi daɗi. Shi ya gaya maka ya huce ba, to sai ka yi tunanin me za ka faɗa kuma yaushe za ka faɗa. To in ka ba shi ansa zai fi jin zafi. Amma a lokacin da yake idan an yayi ne don karama, ya faɗa ka faɗa, shi ba zai ji zafin abun ba.
Amma ya faɗa ka yi shiru, sai daga baya kuma ka zo ka faɗa. Amma kensa ba faɗa za ka yi ba, ka yafe. Wannan shi ake so. Allah maɗaukaki to bai ji wahala, bai ji gajiya ba cikin halittansu. Amma in ɗan adam ne ke halitta ko zai yi aiki, ai zai gaji. Don halicce mu da gajiya. Ka gaji ka huta, ka gaji ka huta. Wannan shine fitran da Allah ya yi. Subhanahu ya ce, fasbir ala ma yaqulun. Ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri akan abin da mushrikai ke faɗi. Haƙuri dama yayi alaihi salatu wassalam, Allah yana ƙara haƙurtar da shi. A ƙara haƙuri kan haƙuri. Wasabbih bihamdi rabbik. Domin abin da suke faɗin yayi yawa. Sun faɗi maganganu da yawa, kamar yadda yake cewa innakum lafi qawlin mukhtalif yufaqu anhu man ufik. Qawlin mukhtalif muttarib, su ce shi mahaukaci ne, mawaƙi ne, wane ne. Saboda haka ka yi haƙuri akan abin da suke faɗi. Wannan mu ma al'umma mu yi haƙuri da akan abin da ake faɗi. In ka ce kai da'iya ne, za ka yi kira zuwa ga Allah, to kai ma ka ɗauki da abu salihin qablak. Sai ka yi haƙuri da abin da za a faɗi. Wanda baka yi ba za a ce ka yi, wanda ka yi za a ce baka yi ba, in ka ma za a ce baka iya ba. Duk abin da aka faɗa an riga faɗa wa waɗanda suka riga ka. An zauna an zage su, an yi littafi a rubuce an zage su, an yi musu wasiƙa an zage su. Me ba a yi ba? Wasu an kai su wajen hukuma, an kama su an ɗaure su, wasu a kurkukun suka mutu, duk ba don kuma ba, don addini. To kai kuma kace za ka yi, sai ka yi haƙuri. Wannan ya zage ka, wannan ya zage ka, wannan ya ce ka ci kuɗin waye, wannan ya ce ka kai, ka hana waye kaza, wannan ya ce abu kaza da kake da shi ma na wane ne ka ƙwace. Duk wannan a faɗa, a ƙara faɗa, ba za a daina wa'azin ba. Ana so ne a kashe jikinku. A ce kun yi kaza, sai mutum ya ce, a to tunda ban yi ba ma an ce na yi, to bari in yi shiru. Wallahi ƙaryarka. Ka ƙara faɗa. Har yanzu baka faɗi abin da ake jiran za ka faɗan ba tukun. Har yanzu baka faɗa ba. Kai faɗa. Allah yana sa mala'iku suna rubutawa. Sakayya tana gaban Allah. Akwai wanda za mu yafe musu. Wanda ya kuskure za ka yafe masa, amma ba wanda zai taɓa da'awa ba. Ai wanda zai kushe malami ba wai zatin malami yake kushewa ba, kiran da malami yake yi ne bukar mutane su ansa. Malam kuma ba kansa yayi wa kira ba, yana kiran mutane ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Amma ya nuna muku malamin dan iska ne, dan banza ne, to ai to abin da yake faɗa ma ai ba da amfani. Yadda ƴan Shi'a suke wa sahabban Annabi, dole ai hattara. Fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri game da abin da suke faɗi. Wasabbih bihamdi rabbik, kuma kai tasbihi kana mai yawan godiya ga Allah subhanahu. Idan kana tasbihi kana yawan godiya ga Allah subhanahu, komai zai maka sauƙi. Damuwa za ta kwaranye, za ta zama babu daga gare ka. Shi yasa malamai suna da kwanciyar hankali. Duk malami zaka ga bai da kuɗi, amma zai yana da kwanciyar hankali. Ba wai duk malami bai da kuɗi nake nufi ba, duk malamin da bai da kuɗi, kuna ganin kuɗi ne shine kwanciyar hankali ba? Duk malami ko bai da kuɗi zaka yi shi yana da kwanciyar hankali. Saɓani yadda wasu ke ganin wanda yake da kuɗi ne ke da kwanciyar hankali, saboda yawan ambaton Allah da suke yi, karatun Alkur'ani da suke yi, azkar da suke yi, salati da suke yi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Yana tankwafar da shaidanin da yake so ya ziga su, yana saukar da natsuwa a cikin zukatansu. Allah yana toshe damuwarsu. Ibn Qayyim rahimahullah ke cewa ka yawaita ambaton Allah, yawaita azkar. Idan shaidan ya zo zai cutar da kai, shine zai cutu. Bayan ya zo yana cutar da mutane ba, to in ya zo zai taɓa ka ɗin, kamar shokin za a yi masa saboda azkar da kake yi da yawa. Kanuri yana cewa kin bafi ko za ka zama wato kanuna. Ka riƙa ko ya ake cewa? Na'am. To a yawaita azkar. Wasabbih bihamdi rabbika. Yaushe za ka yi? Qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Kafin faduwar rana da kafin fitowa. Tulu'i shams, kafin fitowar rana, sallar asbahi kai a cikin jam'i. Wa qabla al-ghurub, kafin faduwar rana, ita ce la'asar. Wannan falalar su mashhuri ne. Sallar la'asar da sallar asbahi munafikai ba sa iyawa. La'asar an shagaltu da neman duniya, asbahi ana bacci. Amma wanda yake kiyaye wa'annan sallolin, to gaskiya ba ƙaramin mutum ba ne. Allah ya ba mu ikon kiyaye su.
Qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa qabla al-ghurub wa qabla ghurubiha ba nan ba ne. Wa min al-layli fasabbihu, sannan kuma a cikin dare kai wa Allah tasbihi, ka tsarkaka shi subhanahu wa ta'ala. Wa min al-layl laysa kullu al-layl, inma min ba'd al-layl, wani sashi na dare, kamar yadda ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum. To ya zama lokacin sahar, lokacin sahur. In ka tashi cin abincin sahur, ka tashi ƙarfe 4 ko 3, 3:30, kar ya zama har zuwa alfijir ya keto kana ci, ka sha, ka kurba, ka yi wannan har ai a salatu. A'a, ka samu ka ci, ka sha, ka kurba din, sai ka samu wani lokaci kafin alfijir ya keto ɗin nan kana azkar ko kana sallah. Wannan lokacin ya zama kana da wirdin da kake yi, addu'a tana shiga a lokacin. Shine Allah ya ce wa minan laili fasabbihu wa adbara sujud. Hakan nan bayan sujud, adbar jam'u ne na dubur, ay aqaba sujud, ay aqaba salawat, bayan salloli nan maka yi tasbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana tasbihi bayan salloli ko duk sallah farilla, bayan astaghfirullah, bayan Allahumma anta salam, sannan kuma subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar sau 25, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar ɗaya. Haka an kai sau 25 ka samu 100. Kowanne sigogin nan na tasbihi a yi su, a shagaltu da tasbihi bayan sallah. Gashi na wa min al-layli, yana cewa wa min al-layli fasabbihu wa adbara sujud, bayan salloli. Kada kana sallah ka sallame ka ce zaka dinga roƙon bukatunka a take, a'a. Kada kuma kana sallah ka sallame ka ce zaka tashi ka tafi, a'a. Ka zauna kai wa'annan addu'o'in, duk minti nawa za su ɗauke ka, kuma ba ƙaramin alkhairi zai janyo maka ba, ba ƙaramin sharri zai tunkuɗe maka ba, ba ƙaramin daraja zai ɗaukaka maka a wajen Allah ba. Allah ce wastami, kuma ka saurari ka ji yawma yunadil munadi, ka yi sauraro cikin abin da ake maka wahayi na abin da zai kasance ran tashin kiyama, labarin da Allah ke bayarwa cikin Alkur'ani game da tashin kiyama da abin da zai faru tsakanin al'umma. To ka sa kunne ka ji yawma yunadil munadi, yayin da mai kira zai yi kira, shine Israfil. Lokacin zai yi kira, kiran da zai yi ayyatu hal idamul baliya, ya ke wannan kasusuwa da suka rididdige, wa ayyatul luhum ayyatu hal luhumul mutafarriqa, ya wa'annan namu da kuka wato rarrabu kuka kasa ta cinye ku, wa shu'urul mutafarriqa, wannan gashi da kuka rarrabu. Inna Allah ya'murukunna an tajtami'na li fasli al-qada, Allah maɗaukaki yana umurtan ku da ku taru ku haɗu saboda yin hukunci tsakaninku. Shikenan fa mutum ya mutu ya zama ƙasa, nama zai haɗu, ƙashi zai haɗu, jijiyoyi za su haɗu, kamar kissar aukan ladhi marra ala qarya a suratul baqara ko wa hiya khawiyatun ala urusha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ya ga ƙasa, mutane, kasusuwa na dabbobi da halittu iri-iri gashi nan, sai cewa ya Allah ke tada wannan halitta. Yana tambaya sai fa amatahu Allah, Allah ya kashe shi. Ya mutu ya zama toka, ko in ce ya zama ƙasa, mi'ata amin, shekara 100. Nan kaburbura shekara 10 ma ba mutum ya gama ba, to shekara 100. Thumma ba'atha, Allah ya tada shi. Aka ce kam labist, nawa tsawon zamanka? Labistu yawman aw ba'da yawm, kwana ɗaya ne ko rabin kwana, rabin yini. Sai aka ce maka bal labista mi'ata amin, shekaranka 100 ana. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka duba abincinka da abin shanka bai canza ba, abincin yana nan da ɗuminsa yadda yake, irin miyansa, kuka ne, zogale ne, shi ɗin ne. Wanzur ila himari, ina jakinka? Ya duba babu jaki. To ka duba, walinaj'alaka ayatan linnas. Kaga yau muna karantawa ayar kenan, bayan shekara dubbai gashi yau ana karanta labarinsa.
Sai Allah ya ce wanzur ila al'idam, ka duba kasusuwan jakinka nan, kaifa nunshizuha, ya za mu motsar da ita, ko kaifa nunshiruha birra, ya za mu tara ta. Sai aka tara, yana kallo sai kashi ɗaya ya tsaya, sai kashi na biyu ya hau kai, wannan kashin ya zo gurbinsa, wancan ya tashi ya zo, wannan ya tashi, ga skeleton na jaki ya tsaya. Sannan jijiyoyi nan, jijiya ya shigo, jijiya ya shigo, jijiya ya taso nan, gashi nan kawai yana gani kayan ciki ya zo. Thumma naksuha lahma, sannan za mu rufe shi da nama. Yana gani nama ya cika nan, nama ya cika nan, nama ya cika nan, fata ya zo ya rufe, sai gashi launin jakinsa da yadda jakinsa yake haka. Walamma tabayyana lahu, yayin da ta bayyana gare shi yadda Allah ya wannan halitta, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace lalle na sani Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wannan ma haka Allah yake cewa wasami yawma yunadi munadi, ka saurari ranar da mai kira zai yi kira, min makanin qarib, daga wuri wanda yake kusa kusa. Me yasa aka ce kusa? Saboda wato kowa zai ji sautin kusa da shi kamar shi kadai ake kira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce lokacin da mai shela zai mai busan ƙaho zai busa, ya ce wani ya ɗauki loma zai kai bakinsa. Farkon wanda zai ji wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mai kiwon dabbobi ne. Yana fara jin sautin zai ce bari ya juya ya ji daga ina yake jin sautin, yana juyawa sai ya faɗi. To haka kowa zai ji sautin, kowa zai ji sauti a kusa da shi. Kaga sauti komin girmansa, ana nesa da wannan sautin, sautin yana raguwa har a je ga inda ba za a ji sautin ba. Amma Allah da ikonsa, busan kiyama sauti ne guda ɗaya, kowa zai ji a ko'ina, ko kurma zai ji a ranar. Ba mai kunne ba, kurma sai wallahi ya ji kiyama ta tashi. Yawma yunadil munadi min makanin qarib. Yaushe ne wannan? Yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, ranar da za a ji kira, wato tsawa da gaskiya. In aka ji wannan kiran ba mai fakuwa. Zalika yawmul khuruj, wannan ita ce ranar fita. Idha as-sama'u shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adina li rabbiha. Wannan shine ƙasa za a miƙe ta, za a janyo ta. Kamar yanzu in wani tsumma ne, wani abu ne, idan ba a miƙar da ita ba lungu-lungu abubuwa suna fakuwa, amma aka ja komai zai fito. To ƙasa an tara mata ka, in aka ja ta da abin da ke ciki sai fito. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Allah ce inna nahnu nuhyi wa numit. Lalle mu ne fa nuhyi, masu rayarwa ga halitta, wa numitu, kuma mu ne masu kashewa. A nan duniya waye halitta? Allah ne. Waye mai kashewa? Allah ne. A tayarwa na kiyama shi din ne, shi kadai ke. Wa ilaina masir, sannan kuma gare mu za a koma. Dukan halittu komawansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce yawma tashaqqaqu an ardu anhum sira'a, ranar da ƙasa za ta tsage gabarin halittu. Haka ne? Ranar da ƙasa za ta tsage sira'an ay musri'in ila al-mahshar, suna sauri, kowa zai tafi yu yu yu, ina zuwa filin taro. Kowa yadda ya ta masa ta haife shi. Ga rana kusa amma baka jin zafin rana, kana jin zafin zunubinka, zafin abin da ka aikata, zafin tunanin ina makomarka, me za a tambaye ka akai. Allah ce zalika hashrun alaina yasir. Wannan Hashir din, wannan tara halittun nan a gare mu, Allah ya ce yasirun, abu ne mai sauƙi. Tara halittu da farkon su duk abu ɗaya ne a wajen Allah. Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun, mu muka san me suke faɗi. Su mushrikai suna faɗi maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tashin kiyama, suna ƙaryatawa, ba su yadda akwai kiyama ba, ba su yadda akwai sakayya ba. Allah ce nahnu a'lamu bima yaqulun, mun fi sanin me suke faɗi. Allah yana kwantar da hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana masa tasliya kenan. Wa ma anta alaihim bijabbar, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, wato kai ba mai tilasta su ba ne, kai ba mai iko ba ne akan su, mai zo mai gallazawa sai an yi sai an yi, a'a, innama alaikal bala, kamar yadda Allah ce lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta su ba ne, kai mai isar da sako ne.
Imaninsu ya jawo su zuwa ga aiki. Wanda bai imani ba yana jiran sakayyarsa. Abu ne mai sauƙi. Addini musulunci ba tilastawa. Yau ka duba yadda musulmai suke addini, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji, suna tauhidi, duk abubuwan umarni na addini ana yi gwargwado. Shin don wani ya tsaya kansu ne? Ba wanda ya tilasta su. Yau wani ya bauɗe ya ce ba zai yi sallah ba ma, sai dai a yi mar wa'azi, ba mai tilastawa. Tare da ba mai tilastawa, amma ka duba yadda ake addini. Imani. Yanzu ana kiran sallah, mai shago zai rufe ya zo ya yi sallah. Amma a wani wurin kuma fa, hatta Saudiya, ana kiran sallah sai dai a bi su da mota, ana as-sala, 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 hay'atul amr bil ma'ruf, ka rufe shagon ka ga zo masallaci, har ana kamawa a ci tara. Kaga wannan abun gode wa Allah ne. Kuma mu ƙara himma, kar mu tsaya a haka, kar mu ce ai mun riko ga addini mun fi Larabawa. A'a, ba ana ce muku ku Larabawan bid'a ne ba, to kula zama Larabawan sunna ba na bid'a ba. Nahnu a'lamu bima yaquluna wa ma anta alaihim bijabbar wa dhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Allah ya ce kai wa'azi da alqur'ani, wa dhakkir, ka tunatar, bil qur'ani, da alqur'ani mai girma. Wa za ka yi wa wa'azin? Man yakhafu wa'id, wanda zai ji tsoron narko, tsoron azaba. Wanda yake tsoron Allah zai kama shi da azaba, an kai masa wa'azi da alqur'ani zai ji. Allah ya haramta shirka, ya ce ga matsayin masu shirka, ga sakayyarsu. Allah ya haramta sata, Allah ya haramta ƙarya, ya haramta kaza, ya haramta kaza. Idan kana faɗin hukuba, mutum zai ce kai, wanda na yi ɗin ma Allah ya gafarta min, ban san haka ba ne, ba zan sake yi ba. Wallahi in ka ji wata mace za ta zo ta yi maka tambaya na imani, sai kai da ake tambayan ma sai ka raina kanka. Wani abu ne gashi nan ba haramun ba ne, ko kuma akwai shubuha a ciki, amma za ta zo ta yi tambaya. In ka yi bayani cewa ga matsayin abu ne, sai to malam, abin da ya sa kar mutum garin rashin sani ya je aikata haramun din ne fa, azabar Allah ce ake gudu. Wani abu ba hakki ba ne ma a kanta, wani kuɗinta ne ma. A malam, ni kam gara na bar musu, da in je a ce Allah zai tambaye ni akan hakkin wani, gara ni in na bar wa wani din yafi. Mace za ta yi wannan imanin, amma kai namiji in an ce wuta ne sai ce kawo, in an je lahiran abiya. Wannan rashin imani. Lahira ba kotun duniya ba ne. Ko kotun duniya idan alkali ya ce sai ka je prison fa sai ka je, balle kotun Allah. Allah ya samu gane. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Idan lokaci ya yi, ku ce lokaci ya yi, mu tsaya. To.
والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون، الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Alhamdulillah, naktafi bi hadha insha Allah. Mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, mu yi tawassuli, mu roki Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Abinda muke gudu Allah ya ba mu kariya daga gare shi. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Da abokane da ƴan uwa da kanne duka, Allah ya gafarta musu. Wayanda suke nufin mu da sharri a ko ina, Allah ya shiga tsakanin mu. Masu son mu da alkhairi a ko ina, Allah ya nuna musu alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نسألك أن تقضي حوائجنا وتيسر أمورنا وتفتح لنا أبواب الخيرات يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله.